Hukumar NAFDAC ta lalata kaya marasa inganci na Naira biliyan 16 a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi rugujewar tsarin doka a Gaza. Hukumar kula da sha'anin ɗanyen mai ta ce fetur ɗin da ake amfani da shi a kowace rana ya ragu zuwa lita miliyan 44.3. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe mayaƙan Hamas a kusa da kan iyakar Isra'ila da Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC reshen kudu maso yamma ta lalata kayayyakin da ba su da inganci da kuma waɗanda wa'adinsu ya ƙare na darajar Naira biliyan 16 da aka kama a lokuta daban-daban. An dai ƙona kayan ne a rumfar Okediya da ke Shagamu a jihar Ogun. Daraktar shiyar kudu maso yamma ta hukumar, Mr. Rosalind Ajayi, ta ce lalata kayan da aka yi a ranar Juma'a na cikin yunƙurin hukumar na tabbatar da gaskiya a ayyukanta da kuma tabbatar da bin doka da oda. Ta ce an gudanar da atisayen ne domin tabbatar da cewa kayayyakin da ba su da kyau kuma marasa inganci na jabu waɗanda aka kama ba su shiga kasuwa ba an kuma siyarwa jama'a. Ta kuma ƙara da cewa manufar ita ce a nuna wa duk masu ruwa da tsaki da al'umma cewa jami'an hukumar ba su karkatar da kayayyakin da ake kamawa ba domin amfanin kansu kamar yadda jama'a ke iƙirari. Shugabar hukumar ta NAFDAC, Farfesa Christiana Adeyeye, wacce ta samu wakilcin daraktar bincike da tabbatar da bin doka Mr. Precious Ononiyo, ta ce kayayyakin da aka lalata a yayin atisayen sun haɗa da marasa inganci da kuma gurɓatattun magungunan kiwon lafiya. Hukumar ta ƙara da cewa har da kayayyakin abinci da ba a sarrafa su ba, da kayan kwalliya marasa inganci da kuma kayan shafawa da kuma sauran kayayyakin da hukumar ta ƙwace daga hannun masu samar da kayayyaki da masu shigowa da su. Hukumar kula da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ga Falasɗinawa ta yi gargaɗin cewa tsarin kiyaye doka ya fara rugujewa a zirin Gaza. Ta ce dubban mutane sun wawushe manyan wuraren ajiye kayayyakin abinci. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce mummunan halin da ake ciki a Gaza na ƙaruwa duk bayan sa'a ɗaya. Mr. Guterres ya nanata roƙonsa na a tsagaita buɗe wuta. Isra'ila ta ce Masar da Amurka na ƙara faɗaɗa shigar da kayan jinƙai zuwa Gaza. Akwai manyan motocin dakon kaya 10 da aka bari suka shiga Gaza daga Masar a jiya Lahadi. Sai dai Masar ta ce akwai ɗaruruwan da aka riƙe saboda binciken Isra'ila. To anan kuma hukumar kula da sha'anin ɗanyen man fetur na cikin teku da tudu wato NMDPRA ta ce kamfanonin kasuwancin man fetur sun dakatar da shigo da man fetur sakamakon ƙarancin kuɗaɗen waje da faɗuwar darajar naira. Shugaban hukumar Faruk Ahmed, wanda ya bayyana hakan a yayin taron masu ruwa da tsaki a harkokin man fetur da aka yi a Legas. Shugaban hukumar Faruk Ahmed, wanda ya bayyana hakan a yayin wani taro na masu ruwa da tsaki a harkokin man fetur a Legas, ya ce an samu raguwa na man fetur da ake amfani da shi na yau da kullum da kusan kaso 34 daga lita miliyan 66,700 kafin cire tallafin man fetur ɗin zuwa lita miliyan 44,300 a yanzu.
Ahmed ya ce tsakanin watan Yuni zuwa Satumba na bana, kamfanonin safarar albarkatun man fetur takwas daga cikin kamfanoni 94 da aka baiwa lasisi ne suka samu nasarar shigo da jiragen ruwa takwas na man fetur da ya kai tan 251,000, kwatankwacin lita biliyan 291 da miliyan 238 da dubu 670 da 69. Ya kuma alaƙanta raguwar da aka samu na kamfanonin da ke shigowa da man fetur da matsalar da kamfanonin suke fuskanta wajen samun kuɗaɗen ƙasashen waje na dala. Dakarun sojin Isra'ila sun ce sun kashe mayaƙan ƙungiyar Hamas masu yawa a hanyar ƙarƙashin ƙasa a zirin Gaza, kusa da mashigar Erez da ke kan iyakar Isra'ila da Gaza. A cikin wani saƙo da ma'aikatar tsaron Isra'ila ta wallafa a shafin ta na Telegram, ta ce sojojinta sun farwa mayaƙan ne a daidai lokacin da suke fitowa daga hanyar ƙarƙashin ƙasar. Mashigar Erez na kan iyakar Isra'ila da arewacin Gaza. Rundunar sojin Isra'ilar ta ce a baya ta mashigar ne dubban mazauna Gaza ke shiga Isra'ila domin aiki ko neman magani idan ba su da lafiya. Hamas ta gina hanyar ƙarƙashin ƙasa a kusa da mashigar Erez don ta samu damar kai hari kan fararen hula tare da cutar duk wanda ke zaune a yankin, 'yan Isra'ila da Falasɗinawa, kamar yadda sojojin Isra'ila suka yi iƙirari. A cikin sanarwar, Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare zuwa Gaza. Hotunan da aka wallafa tun da farko sun nuna tankokin yaƙi a kusa da tekun yammacin Gaza. Duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.